Kannywood dai a yau shiri ne wanda yake bibiyar abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood domin ya sanar da ku a ko'ina kuke a faɗin duniya. In dai mutum ya kasance da wannan shiri na Kannywood a yau, to zai samu labaruka mabambanta kai tsaye daga masana'antar. Kuma shiri ne ba a samar da shi ba domin cin mutuncin wani ko cin mutuncin wata. An samar da shi ne domin a ba ku labaruka kai tsaye daga masana'antar. A har kullum ni Bashir G. Sharif ni nake gabatar da wannan shiri ƙarƙashin tashar G25 Hausa TV Online. A daidai wannan lokaci zan shiga cikin shirin gadan-gadan. Abubuwa da dama suna faruwa a masana'antar Kannywood, wasu na daɗi, wasu na saɓanin haka. To, muna fatan dai kullum masana'antar ta ci gaba da samun abubuwa masu daɗi da kuma abubuwa wanda za su zama sun kawo ci gaba mai ɗorewa. Aisha Najamu ɗaya daga cikin jarumai ne wanda sakamakon fina-finai da ake yi na YouTube sunanta ya kewaye duniya. Sakamakon wannan bincike da muka yi a ƙarƙashin wannan fili na Kannywood a yau ya tabbatar da cewa Aisha Najamu ta haɗu da ƙalubale kala-kala, amma cikin yardar Allah sunanta a yanzu ya kewaye duniya. To, dama haka Allah yake ikonsa, yakan ɗaukaka wanda ya so a sa'ilin da yake so, yakan ba wa nasara ga wanda ya ga dama. Fatanmu dai dukkanin wanda ke masana'antar Kannywood, Allah ya taimake shi da taimakonsa, ya ba shi nasara da nasararsa, ya ba shi kariya da kariyarsa. To, bayan Aisha Najamu akwai Garzali Miko wanda ya fuskanci ƙalubale kala-kala a masana'antar Kannywood, kuma yana ɗaya daga cikin wayanda suke fitowa a waƙoƙi na soyayya. Sakamakon wannan fanni da yake yi a masana'antar Kannywood, sunansa ya kewaye duniya, kuma a duniyar mawaƙa haka a yanzu yana sake yin ƙoƙari domin sunansa ya sake ɗaguwa a duniyar shirya fina-finai. Duk da dai daman shi Garzali Miko kowa ya san shi yana gudanar da sana'ar shirin fim ne, amma ɗaukakar ba ta zo masa 100% ba sai da ya shiga ɓangaren waƙe-waƙe. To, fatanmu dai Allah ya taimaki jarumi mawaƙi Garzali Miko, ɗaya daga cikin jarumai masu tasowa a cikin masana'antar Kannywood. A bayan wannan labaruka da muka baku wanda ya shafi jaruma Aisha Najamu, jaruma mai tasowa a masana'antar Kannywood, da jarumi mawaƙi Garzali Miko, za mu tafi garin Jigawa. Garin Jigawa dai gari ne wanda ake wa 'yan fim karɓa ta mutunci, don ana yawan gudanar da fina-finai a jihar Jigawa. Don a halin yanzu ma akwai Rabi'u Ali Dadi suna can suna shirya wani fim shahararre a gari na Jigawa. Sannan akwai Lawan Ahmad da shi da darakta Nura Mustapha Waye, su ma suna garin Jigawa suna ɗaukan wani fim wanda sakamakon fim ɗin ma an ga tsohon jarumin nan Sani Garba SK ɗaure da bandeji a ƙafarsa, wanda wannan abun ya ɗan kewaye maganganu a kafafen sada zumunta. Duk da dama an san cewa jarumi Sani Garba SK a baya ya sha fama da rashin lafiya. To, sakamakon wannan Bandeji da aka gani a jikinsa, sai wasu suka dinga bayyana zantuka na ƙarya suna cewa Sani Garba SK ya sake kwantawa rashin lafiya. Wannan fili na Kannywood a yau ya samu nasarar zantawa da Sani Garba SK, banda ma mun samu tangarɗa ta na'ura yadda muka tattauna da shi da za mu saka muku kai tsaye. Amma a cikin maganganun da muka tattauna da shi, ya tabbatar mana da cewa yana nan cikin ƙoshin lafiya, duk da dai akwai ɗan sauran ciwo da yake damun shi, amma wannan bandeji da aka naɗe masa ƙafarsa ba wai na ciwo ba ne ba, na shirin fim ne. Sanin kowa ne shirin fim siffa ce wadda za a iya ganin ka da hankali, za a iya ganin ka babu hankali, za a iya ganin ka ta kowane ɓangare. In dai kai jarumi ne a masana'antar Kannywood kuma kana amsa sunan jarumta, to kowace siffa za ka iya siffanta da ita domin ka isar da saƙo. Tabbas masana'antar Kannywood masana'anta ce wadda ta ba wa maza da mata aikin yi. Sakamakon tattaunawarmu da shugaban jarumai na masana'antar Kannywood, Alhassan Kwalli, ya tabbatar da wannan fili na Kannywood a yau rashin kulawa ne da masana'antar wanda ba ta samu, shi isa har yanzu wasu mutanen suke mata kallon ko oho. Amma masana'antar Kannywood masana'anta ce wadda ake lissafa ta daga cikin masana'anta wadda take kawo kuɗi a duniya. Sannan wannan fili ya samu nasarar zantawa da wani ƙusa a masana'antar Kannywood wanda ake masa laƙabi da Salisu Ofisa. Salisu Ofisa ya tabbatar da wannan fili na Kannywood a yau masana'antar Kannywood ba wai masana'anta ba ce wadda ake zuwa neman na abinci. Masana'anta ce wadda ake yin kuɗi a cikinta. Amma sakamakon ƙalubale da aka samu na rashin tsari da rashin kulawar gwamnati, masana'antar tana ta ƙoƙarin durƙushewa. Amma ya tabbatar da wannan fili suna ta ƙoƙari na yanda wannan masana'anta za ta ɗore. Salisu Ofisa ya ba da misali a kan cewa har yanzu ana amfani da fuskokin 'yan masana'antar Kannywood wajen tallata dukkanin wani al'amari. Amma ƙalubalen da suke hanga, su 'yan masana'antar ba sa amfani da fuskokinsu wajen tallata fina-finansu da manufofin masana'antar. Da a ce za su dinga amfani da fuskokinsu wajen tallata fina-finansu da manufofin masana'antar da tabbatar da tsari mai kyau, da ba ta shiga ƙalubalen da ta tsinci kanta ba a yanzu. To, hakikanin gaskiya matasa ne suka kafa wannan masana'anta ta Kannywood kuma suka yi ƙoƙari domin su nema kansu abin yi. Duk da dai gwamnati ce take da haƙƙin ta nema wa matashi da matashiya aikin yi, amma 'yan masana'antar Kannywood ba su yi la'akari da wannan ba, suka haɗu maza da mata suka kafa wannan sana'a ta shirin fim domin su nema kansu mafita. Ya kamata a ce gwamnati ta taimaki 'yan masana'antar Kannywood 100%. Duk da dai muna godiya ga shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, Ismaila Na'abba Afakallahu, ya yi namijin gaske wajen cewa gwamnati ta shiga cikin lamarin 'yan masana'antar Kannywood, yanda har an yi wani tsari. Da masana'antar babu katanga, kowa shigowa yake yi, amma a yanzu akwai tsari da aka tabbatar tsakanin kowane guilds na masana'antar Kannywood, tun daga kan ɓangaren daraktoci da producers da makeup da sound, dukansu gwamnati ta tattauna da su kuma ta yi tsari yanda zai zama cewa ba za ka shigo masana'antar Kannywood ba sai kana da rajista da ƙungiyar kowane ɓangare da za ka koyi wata sana'a a cikinta, sai ka yi rajista da ita, sannan kuma sai ka yi rajista da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin hukumar tace fina-finai. To, wannan fili na Kannywood a yau yana miƙa godiyarsa 1000 bisa dubu ƙarƙashin ga shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, Ismail Na'abba Afakallahu. In hali ya yi, wani lokaci za mu samu nasarar zuwa mu tattaki mu tattauna da shugaban hukumar tace fina-finai domin mu ji me zai faɗa kuma wane irin ci gaba aka samu yayin gabatar da wannan kujera har sau biyu da ya riƙe yana jagorantar shugabancin hukumar tace fina-finai. To, gashi mun ɗauko zance kuma lokaci ya yi mana halinsa, don na ga masu gabatar da na'ura ta gabatar da wannan shiri na Kannywood a yau suna ɗaga mun hannu. A daidai wannan lokaci zan yi sallama da ku, ni Bashir G. Sharif da na gabatar da wannan shiri, ne muku fatan alkhairi, sai dai in ce sai mun sake haɗuwa da ku a shiri na gaba. Kada ku manta, wannan shiri na Kannywood a yau, kamar yadda muka gaya muku a baya, ba a samar da shi ba domin cin mutuncin wani ko cin mutuncin wata. An samar da shi ne domin ya ba ku labarika kai tsaye sahihai kuma daga masana'antar Kannywood. Ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. G25 Hausa TV ta ku ce, ta wace.